Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma badu, ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta 16 da fara azumin Ramadan mai albarka, sati 2 masu zuwa nan kuma Ramadan sai yawan rai. Allah ya sa mun dace. 16 ga Ramadan 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina, kuma 17 a watan Bature. Ina tambayoyinmu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya gama aiki da karɓa.
Amin.
Mai tambaya yake cewa, malam, a yi mun bayani na mutumin da zai sha azumi ya rama kuma ya ciyar, da wanda zai sha azumi ya rama babu ciyarwa, da kuma wanda zai sha azumi ya ciyar ba zai rama ba. A taƙaice dai bayanin da idan ka sha azumi hukuncin da yake kanka.
Mutumin da idan ya yi azumi zai rama kuma ya ciyar ko? Mutumin da ya sha azumi lallai zai rama kuma ya ciyar. Fuqaha'u suke cewa duk mutumin da ya ci abinci da gangar ko ya sha ruwa da gangan da watan Ramadan, shi wannan ba kafara ba ne akan shi. Aƙalla dai a mazhabar Imam Shafi'i, sabanin abin da Malikiya da Hanbaliya da abin da Hanafiya suka ce. Ce shi wannan mutumin ba kafara zai yi ba, ramuwa zai yi kawai. Amma in har ya yi jinkiri bai rama ba aka kai baɗi, to zai rama ya ciyar. Ka ji mafitar amsarka ta farko kenan. Muna tare da fatawar cewa wanda ya sha azumi da gangar ba kafara zai ba, ramuwa zai kamar yadda muka ji, saboda babu nassi karar akan haka. Amma ƙwarai kamar da Malikiya na cewa mutum zai rama ya kuma yi kafara saddan lidhara'i, saboda wasa kar aka wasa ga addini. Amma ba karar ba ne inda kake da nassin kafara mutumin da ya kwanta da matarsa bisa wancan hadisi din. Saboda ka tambaye ka ta farko kenan ko? Na biyun kuma ya ce me?
Wanda zai azumi sannan ya rama.
Wanda shi zai rama babu, ai shi ne ga maka cirwa din ai. Wanda zai rama ya ciyar shi na amsa maka yanzu. Wanda idan ya ci abinci da gangar bai kuma rama din ba har baɗi ta zo, to zai rama ɗayan kuma ya ciyar. An fahimci wannan? Sai kuma na biyu fa.
Wanda zai ciyar ba zai rama ba.
Wanda zai ciyar ba zai ramuwa ba shine wanda zai yi kafara, wanda ya jima'i da matar shi da rana tsaka. Kafara zai yi azumi kwana 60. Kun gane? Ko ya ciyar da mutum 60. Wannan mutumin ya ce, ya manzon Allah, na halaka na halakar. Ya ce, me faru ne? Sai ce ya kwanta da matarsa rana tsaka. Ya ce, to ka je ka yi azumi kwana 60. Ya ce ba zai iya ba. Ba za ka iya ba, eh. To ka je ka ciyar da mutum 60. Ya ce, ya manzon Allah, bani da hali. Aka kawo mu annabi abinci, ce ga abinci ka je ka ciyar. Ya ce wa zan bashi da ya fi ni talauci ya Rasulallah, ina buƙatar abinci. To kaga amsar ta fito a nan. Zai yi kafara ko azumi kwana 60 ko ya ciyar da mutum 60. Tare shi wancan ya samu gata ne, amma ba zai yi a wannan lokaci ka yi haka ba. Sai a hukunta mutum. Don mutane wani lokaci akan yi wasa da addini. Idan wancan lokacin zamanin sahabbai akwai nagarta da cikar imani, an ƙyale su. Shi yasa fahimtar Malikiya na sadda zari'a na da matuƙar muhimmanci. Amsar kenan ta biyu. Ina ta uku?
Sai bayani kan mai shayarwa.
Mace mai shayarwa da mai ciki, in ta tabbatar in ta yi azumin ruwan nononta zai janye ya kafe, ɗanta ya jigata ya galabaita, to ta sha azumin. Akwai fatawa guda huɗu ta fuqaha'u da ita da mai ciki.
Ta ci abinci ta sha, in azumi ya ƙare za ta rama kuma ta ciyar. Fatawa ta farko kenan. Ta biyu, ba ramuwa ba ciyarwa. Allah kalamun gharib ba'id an sawab, ta yi nesa garaɓarsa ta yawa. Na uku, za ta ciyar ne kawai, ba za ta rama ba. Wannan ita ce fatawa da muka sani daga sahaba na sallallahu. An riskar da ita da wa'alal ladina yutiqunahu ne, za su iya da wahala. Saboda in mace a dalilin ciki ne, tsakani da Allah ba za ta iya ba saboda ciki ko shayarwa, to ta sha azumi kawai, kullum ta ba da ciyarwa ne. Ana shan ruwa ta ba da abinci ga mabukaci, kuma abincin lokaci guda za ta bayar. Araftun? Fatawa ta huɗu cewa a'a, ba za ta ciyar ba, za ta je rama ne. Akwai ara guda huɗu, kullum mukan ɗauki wanda muke gan shine al-arjahu wal aqrabu ila as-sawab wa dalil al-qa'im al-qati. Dan haka za ta rama ne, za ta ciyar ne afwan, ba za ta rama ba. Kamar mutum tsoho ne wanda ba zai iya azumi ba saboda yawan shekaru, kaga shi mace haka yi ya ciyar da abinci ya huta. Ina fata an binci amsoshin ko? Akwai tambaya ta gaba? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
To iyyakum.
Tambaya daga Cyprus ta hanyar yanar gizo. Tambaya ya ce ya tsinci kanshi cikin laifi, sabon Allah. Ya ce to sai ya tuba. Bayan tsawon lokaci sai ya koma. Sai ya tuba. Bayan ya ɗauki lokaci sai ya koma. Malam, menene hukuncin wannan hali da yake ciki?
Wannan hali da kake ciki na ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, to shedan ne yake wato tamola da kai. Domin komawan da kai, ka san gayyatan shedan ne ai. Ba za ka ce dai Allah ne ce kai ba, saboda dokar Allah fili take. Shedan ne ke waswasi, ke tallata wa mutum wannan sabon a dalilin abu guda huɗu: ko dan waswasin shi shedan a zuci, ko dan miyagun abokanai da kake tare da su, ko dan sharri irin na rai, ko dan kuma sha'awa irin ta rai. Waɗannan, Ibn al-Qayyim ce su ne manyan abokanan mutum, abokanan gaban mutum. Da haka hukuncin ka, ɗan uwa mai albarka, Allah ya mana baiwan tuba daga duk laifi gaba ɗayan mu. Ka tuba zuwa ga Allah, ka san cewa in baka tuba ba, mutuwa na iya zuwa kowane lokaci ba sanarwa, ko kuma na abun tsoro ne. Na biyu, kada ka yi ka tuban ya zama kamar kana wasa da dokar Ubangiji ne. Na uku, za ka ba shi ɗan dama ya dinga maka dariya. Mafi munin dariya, dariyar maƙiyi kuwa. Akwai maƙiyi irin shaɗan ne? Babu shi. Na huɗu, ka ji kunyan mala'ikun da ke kallon ka lokacin da kake aikata ɓarnar. Suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Allah ya ce tare da ku akwai marubuta masu mutunci, sun san abin da kuke. To ko da baka ganin su, suna ganin ka. Sannan uwa uba gaba ɗaya mai duka jalla jalalu yana kallon ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To da waɗannan, ɗan uwa, ya kamata ka lura da kyau. Sannan ka kalli abin da ke jawo saɓon nan kamar menene, ka nisanta gabarin su. Idan harkar mata ne, to ka ɗau mataki a inda kake zama ka yi aiki, kai matarka ta aure wurin. Ana samun wannan, zan ba da misali, ka ga ma'aikata a tura su aiki waje, sai su gaya wa matayensu, "Ni wallahi ba da gurin zama a nan wurin." Yana gudun kada matarsa ta sunna ta zo ta ga irin baɗalar da yake yi. Mun sha samun wannan koke-koken da yawa. "Malam, wallahi ya tafi aiki ko kaza," ka ta ambaci da irin aikin da yake. "To ni ya bani nan, bai kai ni can ba, ya ce ba shi da gun zama, kuma an gaya min yana da ɗaki, kuma wuri ne wanda ke da ɓanna, akwai mataye na banza da yawa a wurin." To tsoron da ake ji, ƙila yana sakin jiki da mugun abu, yana gudun kada matar ta gani ne. To wannan mummunan abu ne.
Daga cikin abin da ke daƙile wannan mugu abu, tafi da iyalinka mana. Shi a har kullum mutum ya kaɗai ta shi kaɗai, to shedan ya fi kusa da mutum ɗaya sama da idan ku biyu ne. Allah ka kare mu, ka rufe asirinmu, ka raba mu da dukkanin abin da ba ka so. Shikenan, tambayoyinka sun ƙare. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Ci gaba.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Waɗannan ayoyi guda uku, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayanin halin da masu shirka suke ciki na sauka daga hanya madaidaiciya da kuma sharrin da shedan jagoran shirka da dukkanin ɓanna yake musu. Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inatha, ko su masu shirka ba wanda suke kira baya ga Allah illa gumaka mataye, inathan. Wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Ba kowa suke kira ba su mushrikai illa shaytan maridan, mai ɗan karan taurin kai. Shine marid. Wani taurin kai ya wuce taurin kan shaytan kuwa da ya ma Allah rashin kunya, ya ce ara'aitaka hadha alladhi, ya Allah kaga wannan da ka fifita a kaina, me kake nema kuma? Shi yasa duk wanda aka ce da shi shedan ne an zage shi, ba kyauta mai ba. Aiwa ne, ai shedani ne, kuma sai dariya. An gama ci maka mutunci, ai shedani ne, kuma sai farin ciki. Wato kuma ka ce ai dan wuta ne, nan sai ce a'a, to ayan ce maka shedani kuma ka yarda ai misali. To ya kamata mu kiyaye lafazin daga bakinmu. Ina fata an gane ko? Allah ta'ala ce ba abin da suke kira bayan Ubangiji illa inathan, illa yani gumaka mata kamar mala'iku. Ba kowa suke kira ba illa shaitanan marida la'anahu Allah, Allah kuma ya tsine mishi shi shaidan. Shi yasa a karatu ku dubi Qur'anin ku na inda ce la'anahu Allah, wace alama aka sa? Lamun ne ko sili ko qali ko mim? Me kenan? Lazimul wuquf. Ka tsaya wurin, jumla ta cika. Allah ya tsine mai, nuqta, tsaya wurin, ba sai ka sadar ba. An gane? Tsinuwar Allah kuma Allah ka tsare mu da ita, shine nesantar da mutum gabarin rahama har abada. To abin da shedan ya samu kenan, la'anahu Allah, Allah ya tsine mai. Wa qala, sai shedan ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, ya Allah zan cafki, zan yanki wani kaso mai tsoka daga bayinka, zan batar da su. Ka gani Allah fa ya la'ance shi, madadin ya saduda, ko ba haka ba, yayi nadama, kalli bushewar zuciya, sai ya rantsuwa la'attakhidanna, wallahi sai na cafki, sai na riƙi daga cikin bayinka nasiban kaso mafrudan yankakke, zan halaka wasu, zan yi rigima da su. Ma'ana yana cewa ba shi zai jahannam ba, ba shi kaɗai zai tafi ba, har za su tafi. To wannan alkawarin da shaɗan yayi kenan, yana mai cika baki, yana mai girman kai. Ba wannan kaɗai ba, Sai ce wala udillannahum wala umanniyannahum, sai na batar da su, sai da ya rantse kuma wala uman, sai kuma na burantar da su, in sa musu dogon buri, shine umanniyannahum, in sa musu dogon buri. A shekarunka ka dinga burin shekaru 40 nan gaba. Na'am, ka dinga burin abin da ba zai samu ba. Dogon buri ya sa da yawa mun sauka daga hanya. Ka ɗauki misali, dogon buri kan sa aure ya ƙi ƙulluwa a kan lokaci saboda dogon buri. Wanda ake so ya zo bai zo ba tukun, mai abin hannu. Shaidan ya ce zan sa musu dogon buri. Gashi muna gani, dogon buri ke sa mutum ya ɓoye kaya, madadin ya fito da kayan jama'a ta amfana, a ce Allah ya saka da kai. Ina shaidan ya ce zan zama dogon buri, sai ya ɓoye, in ya so a cutu yau mai ina ruwan shi, wai shi kuɗin yake kallo, ya yadda ya zama almajirin shaidan. Wala umanniyannahum kenan. Kana iya samun dogon buri. Direba ya hau mota daga nan misali zuwa Lagos, wai sai a sami fiyo wata a tsira mafi wata allura, wai gwargwadon tsiyayen ruwan yana son kafin ruwan ya tsiyaye zai kai garin da yake so je. Ana kan tafi da rayuwarku, yana kunzuma gudu, ruwan bai kare ba, kafin ya kare ya isa Jos ko kaza kaza kaza. Ana wasa da rayuwarku. Duk mai ja wannan? Wala umanniyannahu, burace burace. To yana nan da yawa burin. To shaɗan ya ce sai na sa musu dogon buri. Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am, zan dinga ziga su, dan dinga umurtan su, su dinga daddatse kunnuwan dabbobi. Suna haka a jahiliya, mutum sai ɗauko tinkiya ko saniya ko raƙuma sai yanke, ya ce mai tsagaggen kunnunan na gunki kaza ne, ba na Allah ba ne. Ashe daga nan aka sami hata irin tsage-tsage da tsuntsu. Ka ɗauki misali, a haifi yaro a je a zane rakwa cap-cap, wai ɗan ƙabila kaza ne ko? Me dalili? Da Allah yana so ya haifi yaron nan da zane, kafi Allah iya zane ne? A wai dan a san ɗan ƙabila kaza ne, and so what? Ɗan ƙabila kaza ne, sai kuma mito da ƙabilancin za ka je lahira ko da musulunci? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. To wasu riƙe wannan al'ada sosai, al'ada mu ce misali, al'ada in ta ci karo da nasi aje ta ake. Alaƙar wannan da wannan maganin, saboda duk aikin shaɗan ne, kwashi kwaraɗinsa ne. Sai na sa su dinga datse kunnuwan an dabbobi, wala amurannahum, zan dinga umurtansu sai sun canza halittar Allah, khalqallah. Gashi duk muna gani ko yau, wala bi khairin khalqallah. Yau har an kai ga wai ci gaba, wai ci gaban da akwai mutumin da aka yi masa operation aka dasa masa kayan halitta na ya mace a zamanin yau. Ga mutum yana magana kamar mace, wai shi dan daudu ne. Canza halittar Allah. Ka iske akwai matan da ke aro gashi na wata mace ma gawa ce, ta sa kanta ta canza yanayin gashi din. Malamin sun ce daga cikin halittar Allah hatta aska gemu, don Allah ne ya halitto shi ya tsiro da shi, kai kuma ka aske tattas. Ina son ka da Annabi Muhammad yake? Daga cikin canza halittar Allah akwai a ce mutum ya je operation a canza masa hancinsa, saboda hancin ɗan Afirka a fashe yake, yana sai yi tsiri irin na Bature. To ba suna yi ba. Wani mawaƙin ya je ya yi a can ya mutu. Wata ta yi mata shugaban ƙasa a ba can ta mutu. Ah, I am too dark, I am too black, I want to like European. Sai mai kuma to na san zama kawai Bature ne. Bature ya fi ka ne? Balarabe ya fi ka ne? Inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Halittar da Allah ya barka ciki ita ce kyau din da hikima tai. To shedan ya ce sai na ziga su sai sun canza halittar Allah. To kaji abu guda huɗu: udillannahum, umanniyannahum, Falyabat azlam falyughayyir khalqallah, canza halittar Allah. Sai Allah ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riki shaydan a matsayin majibincin lamari, duk wanda ya mai da shaydan masoyin shi ya bar Allah, faqad khasira, shi wannan da ya kaɗin wallahi ya taɓe, khusranan hasara mubina qarara. Ha, wanda bi shaydan aya san taɓewa ce. Daga cikin makircin shaidan muna karanta cikin at-tara'if, wani dattijo sai ya ga wata halitta, ya ga mutum kamar tsoho yana kyalkyacewa da dariya. Sai ce kai, a shekarunka irin wanda dariya ce ya? Sai ce baka san kowane ne ni ba? Sai ce maƙiyin babanka Adam ne ko maƙiyinka ne? Sai ce ai dariyar da nake yi na ci riba kan ɗan Adam, saboda babu aiki na banza da nake yi face su ma sun yi a yau. Dariya ta kenan. Wannan kissa cikin tara'if ɗaya kenan. Na karanta kissar wani mutum ya zo ya jingina da jikin bango zai yi sallah, yana jiran lokacin sallah ya yi a tada sallah. Kulwar kissa ce kawai. Sai zamanto bangon ya fafare da ƙasa, katangar tana shirin rubtawa. Sai shaidan ya ga mutumin nan in ya bar shi yana jiran ya yi sallah, katangar in ta rubta mai ya faɗi ya mutu, ya samu shahada. Shi kuma shaidan ɗan baƙin ciki yana ganin gaskiya ya rasa shi. Bacci yake. Sai shi bawan Allah tashi kai sallah, qum fa salli, qum fa salli. Mutumin sai farka firgi ya ce kai na gode. Ce na ba sai ka gode min ba, ba na buƙatar godiyar. Ni na tashe ka kai sallar ita ce riba ta yanzu. Kalli katangar ta kusa rubtawa, in ta faɗo ka mutu ka samu shahada, na yi hasararka. Amma tun da yanzu ka tashi ka gani, in ka koma kuma ka kashe kanka. Je ka yi sallar, za mu haɗu nan gaba da kai. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana da tarko tarko har guda bakwai, inji Ibn al-Qayyim. Farko shi ɗin tarkonsa shirka, in kaki sai je ga bid'a, in kaki bid'a sai je ga manyan sabo, zina, kisan kai, caca, giya. In kaki ƙananan laifuffuka, in kaki sai yaudare ka da abin da aka halatta maka. Gashi dai abu halal ne, amma sai sa ka wuce iyaka. Misali halal ne ka ci abinci, amma sai ziga ka ka ci fin ƙarfin cikinka. In ya so ka kasa tarawih, ya ci riba a kanka. Yana wannan tsiyar ai. Sadaka kuma da hankali masu azumi, lokacin shedan zai zo, ai muka farfesun kaza, an yi na kifi, an yi na ɗan shila, an yi na kaza, ka kwashe kai ta zuba, kana lodi can sai bacci kuma. Sai ka ji an ƙarar ka a ƙarshe a sallar tarawih. Saboda me? Ka ci kayi tirtsitsi ne. Shaɗan yana matuƙar bukatan wani. Kaga asalin cin abincin ai ba haramun ba ne, amma ya zo maka yanda wato wuce iyaka. Shi ka ci abin moderately, in an yi sallah in ya so ka je ka ci abin da za ka ci. Shaɗan yana wannan tsiyar. Ko ya zo maka ta hanyar tufa, ya ce irin ka kafi ƙarfin ka sa riga iri kaza, ai ta talakawa ce, ka sa wanda in ka wuce a ce waye. Kaga asali ai halal ne, sau ta hanyar halal zai shigo. Wannan shine tarko na biyar. Tarko na shida zai tadda abu guda biyu ne, ɗaya na da lada, ɗaya ya fi ɗayan lada da yawa. Sai sa ka ɓata lokaci a gun mai ƙarancin lada. Ka gane? Yanzu aka ce misali a wata kasuwa a Kano, ga kasuwa idan ka je kai ciniki za ka samu naira miliyan 1 nan take. Amma a lokacin da za ka samu miliyan 1, akwai wani kasuwanci kuma a daidai lokacin in kai za ka samu miliyan 5 ne. Amma ka ce ka zaɓi ɗaya, wanne za ku zaɓa? Wanne za ku zaɓa? Da gudu ma kuwa? Miliyan 5. Ba za ka tsaya kan ɗayan ba. To shaɗan yana wani abu ɗin. Sai ga aiki za ka fi samun lada da yawa, sai sa ka ɓata lokaci ka je gun mai ƙarancin lada. Yanzu misali, wanda ya je karanta misali ainihin cooking, food and nutrition a jami'a, ya je digiri akan girki. Ni ba na ce laifi ba ne girki. Tsakaninmu da Allah, Ka yi shekara 4 kana koyon girki a jami'a a baka kwali, tun kafin ka yi kwalin girki ake cin abinci. Da wanda zai karanta tauhidi da aqida, dan Allah wanne fi lada? To shaɗan na wannan tsiyar sai sa ka ɓata lokaci kan abin da ke da ban ce babu alkhairi ba, amma ƙarancin lada ne. Shaɗan na wannan tsiyar. To in ka ƙi tarko na shida ko sai je ga tarkon da har annabawa ba su tsira ba. Allah kuwa wannan sai zuga mace hana ai mahaukaci ne. Sai ma annabawa haka suka ce da annabi Nuh, bal huwa kadhabun ashir sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir. To shedan kenan yana yawo a jikin mutum yanda ka san jini. Shi yasa baka da dabara game da shi illa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir. Shi ba za ka zage shi ba, ba za ka ce za ka yi dambe da shi ba. An gane ko? Ka nemi tsarin Allah. To amma kuma shedan fa an ce akwai mutanen da suka fi shedan kangara. An tattauna tsakanin Fir'auna da shedan wataran a cikin wata marhala. Wai sai shedan ya ce Fir'auna gashe ka, ani duk tsiyata ban ce ni Allah ba ne, kai ko ka faɗa. Fir'auna bai faɗa ba? Faqala ana rabbukumul ma alimtu lakum min ilahin. Shedan bai faɗa ka ba, amma duk matsiyata ne ai. Saka mu nemi tsarin Allah daga sharrin shedan da dukkanin wakilansu gaba ɗaya. Shine Allah ta'ala yake cewa duk wanda ya riki shedan waliyan majibinci min dun la kuma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina. Wallahi yayi hasara, hasara wadda take tafi. Allah ka tsare mu. Ya'iduhum
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ulaika
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ya'iduhum wa yumannihim. Allahu akbar. Shedan ya'iduhum yana musu alƙawura na bogi. Na bogi. Ga kuɗi a aje, ka ɗauka mana, ba kana sha'a ba, ai Allah ya san kana da talauci, sai mutum ya yi sata. To kaga ya maka alƙawarin ƙarya. In aka kawo mutum aka yanke masa hannu kuma sai magwalo. Shine Allah ke cewa kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin fakana aqibatuhuma annahuma fakhlu wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Misali shaytan sai zuga mutum yi kaza, sai mutum ya ce to kaga ba ruwana. Haka yake. Kuma a cikin jahannama shaidan an ce zai yi lecture. A cikin suratu Ibrahim aya ta 22 zai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Zai gaya ma 'yan wuta su ce ga wanda ya halakar da mu, ka cuce mu, ya ce a ku tsaya. Allah ya yi muku alkawarin gaskiya a duniya, ni kuma ne muku alkawarin bogi ban cika muku ba. To shine iduhum, yana musu alkawari, ka ɗibi kuɗin gwamnati, ai za ka yi kuɗi, matsala ce ta shari'a kawai, da ka sha wahala za ka ci gaba da enjoyment. Haka shi ɗin ke gaya mutane. A ki je shiga harkar fim ɗin nan, ki bayyana kyanki, ki bayyana karan jikinki, a san kina da kyau, menene karkari a ce abu ba kyau, daga baki tuba. Ga misalai nan da yawa. Ya iduhum wa yumannihim. To shine shedan zai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum, na muku na saba muku. Sai ce wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Bani da iko akan ku a duniya, na kira ku ne wasu wasi kuka amsa min. Ka gani wanda shedan ya ce je ya sha giya ya sha, kaga shedan ne ya sa igiya a mutum? To haka zai faɗa fa, ya ce ba ni da iko fa a kanku, wasu wasi ne kuka amsa min. Sai ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kanku. La ilaha illallah. Menene aya ta gaba? Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna dhallahum azabun alim. Suratu Ibrahim aya 22. Kar ku zargi kanku. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi. Menene amfanin wannan? Ko abokin dambenka ne a duniya amma kana da shi, subhanallah, aka waye gari ya kada ka yi maka dariya, ai babu daɗi ko? Ko abokin gasa ne a karatu, yau ka ɗauki na ɗaya, wani lokaci na biyu kuna gasa, ranar sai samu ainihin first position, sai ce da ka yaya me ka samu, sai ce na ruwanka. Misali, wai a mutuntaka ke balantana wannan shedan ne maki, burinsa ya yi gaba da babanmu, ya kuma ce sai na halakar da su, amma muna bin shi. Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce idum yana musu alƙawarin bogi, wa yumannihim yana cusa musu gurace-gurace, ko kace burace-burace. Shedan ba abin da yake musu buri, yake musu alƙawari illa ghurura, wa ma ya'iduhum illa ghurura. Ulaika ma'ahum jahannam. Ka karanta waɗannan makomansu jahannama kenan. Wala yajiduna anha mahisa, ba su da makauta gabarin jahannama. Ita ce mahisa, a ce sun bauɗe, ba su da mabauɗa, makauta, makarkata, dole za su shige ta ne kawai. Sai aya ta gaba, wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki na gari. Kullun akan gwama imani da aiki. Yawwa, saboda shi lafazin imani abu ne da farko tukun a zuci, harshe ya furta, sannan aiki ya gaskata. Da haka in mutum ya yi da'awar imani da baka bai aiki ba, furcinsa ba zai masa amfani ba. In ya ce ya yi imani aikin hajji wajibi ne, amma ba zai je ba, kuma yana da hali, sai mu ce imaninka ba shi da amfani. Ya yi imani azumi Allah ne ce a yi, amma ba zai yi ba, a sai mu ce ƙarya kake yi. Ka furta, ka yi imani, to sai ka aikata kuma. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su gidajen aljanna, tajri min tahtil anhar, waɗanda ƙoramuna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, suna masu dawwama a gidan aljanna har abada. La ilaha illallah. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah kenan dahir. Wa man asdaqu min Allah qila, yiwa yafi Allah gaskiyar magana? Amsa, babu shi. Aya ta gaba.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Al-aya nan ana magana ne akan wanda zai yi takama da ai mu jama'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tunda shine shugaban annabawa, ko mun yi laifi babu komai. Ko mutum yayi buri takama da wani wanda yake ji shi dan wani, Allah ya ce ba burace buracen ku Allah ya damu da shi ba. Mu ne jama'ar Annabi Muhammad, mu ne mabiya Annabi Isa misali. Allah ya ce laysa bi amaniyikum, burin da kuke da shi ba shi ba ne, wala amaniyi ahlil kitab, ko burucin ainihin wanda aka ba su littafi. Yahudawa suna takama da mabiya Annabi Musa, Kirista suna cewa mabiya Annabi Isa, Musulmin ce mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wane ne ke kan hanyar Annabi Isa ta gaskiya? In akwai shi, ba yanda zai yi face musulmi ne yau. Allah kuwa suwa ke bin Annabi Musa? In akwai shi, dolen shi musulmi ne yake. Sun sauka daga hanya sun bauɗe. To musulmin da Allah ya mana arziki kuma sai muka fara bauɗewa. Wannan ya kirkiro bid'a, shehinsa ya ce kaza, Wani ya ce kaza, a sauka daga turban manzon Allah. Ana son a maimaita rayuwar jama'a farko da suka yi barna, a zo da abu iri-iri. In ka ce a koma zuwa ga asalin addini, sai zama fitina kuma. To Allah ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli kitab, man ya'mal su'an yujza bi. Duk wanda ya mummuna abu, katta san kat ne, za a saka mai da shi. Allah ka samu abin kirki dan samun sakamako na kirki. Wala lahu min dunillahi wali wala nasira, ba kuma zai sami koma bayan Allah waliyan majibincin lamari ba, wala nasiran, ko wani mai ainihin taimako. Aya ta gaba.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aikata aiki min as-salihat. Min ana wace iri ce? Bayaniya ce ko tabi'idiyya? Na'am, tabi'idiyya ce. Me dalilin ka dan uwa? Tabi'idiyya ce, dalili. Wa man ya'mal min as-salihat, tabi'idiyya ce. Aiwa, طيب, min as-salihat, yani min ba'd as-salihat. Kai ka ce bayaniya ce, dalili. Shi ce tabi'idiyya, kai ka ce bayaniya, what dalil?
Saboda aikin kirki gaba ɗayansa ake nufi, saboda an kawo shi mai alif da lam ne wadda Siga ce ta umumi.
Min as-salat. Tayyib, ni ko sai nake ganin dubin za su shiga. Min takan zo a siyasar Larabci kusan amana biyar ko? Takan zo tabi'idiyya. Misali, wa min ahli kitab man in ahli kitab. Yawa. Min takan zo bayaniya, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa. Wannan bayani ne, kar ka ce wani ɓangaren Qur'ani magani, wani ɓangaren magani, ba tabi'idiyya ba ne. Min takan zo ta'aliliya, min ajli dhalika katabna ala bani Isra'il. Saboda haka min aili ajli kenan. Uku kenan. Min takan zo ibtida'iyya, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid haram. Tafiya ta fara ne min daga can, ibtida'iyya. Min kuma takan zo me? Na'am, biyar ne, kila ɗan ya kwanta min. Almuhim, min takan zo don bayanin sashi. Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati, wanda ya aikata aiki min as-salihati, wannan bayani ne, an gane, saboda ayyuka iri-iri ne ai. A iya samu al'amal mubiqat, marasa kyau, sai ce minasa kenan ana nufin aiki ne nagartacce. Me bayyana mana min a nan? Ko da zan ce tabi'idiyya ne, zan fi gabatar da bayaniya tukun. In ya so, tun da sarsuna da yawa, ba za ka iya gaba ɗaya ba ai. Sannan idan kai salihi ɗaya, yawa ki sauran saraka zai fi ƙarfi ka ce min a nan, yani albayaniya, ba abin nan ba ne. Sannan kuma min takan zo, na tuna ainihin na biyar, asliya. Misali ka ce hadha al-khubzu min sha'ir. Na'am, min sha'ir ai ba ibtida'iyya ba ne, ma'ana wannan biredin daga alkama ne, ai min asli sha'irin. So min takan zo ma'ana biyar. Yana da muhimmanci a tafsiri don ka san kowane ina zaka kai shi. Araftum? Duk wanda aikata aikin kirki na daga nagartu, min zakarin, wannan bayani kan bayani kuma kenan. Ya Allah, namiji ne, au suka ce au litanwi' ko mace. Sharadi wa huwa mu'min, waw a nan lil hal, halu kaunihi mu'min. To kaga sharadi kenan, wanda ya aikata aiki na gari, ya Allah, namiji ne, mace ne, saboda agun Allah inna akramakum indallahi, bai ce azkarukum, mafi mazakutan ku ba, la la la. To aiki na gari, mace ko namiji, alhali mutum yana mumini. Ashe sharaɗin karɓan aiki dole sai da imani.
Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Suratu Taha. Inda wani wanda yake ba musulmi ba zai gina mana makarantu na islamiyya a Kano ko masallatai, ce ku je ku yi ta ibadan ku, ni ba na yi, ba shi da lada. Ku yana lada? Kafiri in ya kai musulmi aikin hajji yana da lada? Babu. To shi musulmin ya je aikin hajjin da kuɗin kafiri ya halatta? Kun yi shiru. Kafiri ya biya maka kuɗi ka je aikin hajji, har ya ce da kai, to da Allah Alhaji, make una pray for us, kai mana addu'a. Kuma ka tafi kai labbai ka dawo misali, ya halatta ka je ka yi hajjin da kuɗin shi? Ya halatta mana. Roƙonsa kai? To ya ce ka yi mishi addu'a, za ka yi mishi addu'ar? Wace iri? Madalla. Amma in ka kuskura ka je ka ce ya Allah ya yi min abin kirki, Allah ka ƙara masa kuɗi ya ƙara min baɗi, to kaga abin da ke ta'addanci kenan. Daga nan ne suke cewa misali magana ke tada magana, idan karuwa ta gina masallaci ta ba mu za mu karɓa mai sallah, amma ba ta da lada. Sai suka ce amma saboda sadda zari'a ku ce ba ma son masallacin. Dan me? Sai mu ce saboda ƙazantuwar aikinki, ba wai dan mun yi sallah sallah ba ta yi ba ne, a saboda idan kuna yi sai ta ga ashe ma ba aikin banza take ba, ga malam ma ya karɓa, sai ta ƙara ƙarfin gwiwa. So wani lokaci akan bar halal ko dan ƙazantuwa ko dan kunya. Araftum? Tayyib. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wato wanda ya aikata aiki na gari, ya Allah namiji ne ko mace, yana mumini, fa'ula'ikal mawsufuna bima dhukir min al-ittisaf bil iman wadh-dhukuriyya aw al-unutha wal iman, fa'ula'ika waɗancananka za su shiga aljanna, yadkhulul jannata, za su shiga aljanna, kuma wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su ba daidai da ɗan ɓantori, ɓantori ɗan bishiri. Misali, ka ɗauki kofatan dabba, farcinta idan ya karye, wannan ɗan guntun shine kamar naqir. Ko ka ce dabino, hancin dabino, wannan zaren da ke kai wai guda nawa yake ne? To Allah baya zalunci gwargwadon girman wannan wanda ma bai kai shi ba abadan. Aiki kai na kirki an baka aljanna. Malamanmu na cewa talakan aljanna za a ce da shi kana da, subhanallah, na ji bayanin Sheikh Dr. Abdulkarim Khidair, magana na matuƙar taɓa zuciya. A ce ka yi buri bayan ya shiga wuta, a'udhu billah, saboda sabo bai tuba ba, ya samu ceto ya fito, an wanke shi ya riga ya tofu. A ce ka yi buri, kana da misalin duniya da ka bari fiye da 70,000. Yi buri, Allah shi ke da abin bayarwa. Wannan kana kallon wai talakan ma aljanna kenan. E ko Kano aka ce an baka cike da kuɗinta, kaɗi ba da faɗi. Unguwar Kundila a ce shikenan an cika maka da kuɗi, Kundila kawai, ai ba za ka yi bacci yau ba misali, saboda murna. Cikin nan ma kawai misali, kai cikin hula ce an cika ma kuɗi, yaya hula dai misali. To wani ana maka maganan ainihin duniya, wannan duniyar sau 70,000 kai kaɗai. Shi zace wai za ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan. Allah ka ba mu. Kar mu yadda mu ɓata lahira saboda duniya. ‘Yan uwa, ‘yan uwa samari masu albarka, wallahi lamarin kuna daɗi, kuna da ƙuruciya, kuna da future, alhamdulillah, kuna da ƙarfin jiki, kuna da damammaki. Shedan na hasada ku, yana jefa muku sha'awa. Ku yi aure, ku riƙi sana'a, ku nemi abin yi, ku kiyaye kasala, ku manta da shirmen duniya.
Kar ku bi 'yan jagaliyar siyasa su yi wasa da rayuwarku. Ku tsaya da kafafunku, ku nemi na kai. Shaye-shaye ba ruwanku da shi. Maza ku shiga gonan Ƙur'ani, ku tsunduma Ƙur'ani, ku san shi, ku karanta hadisi. Mu ji kuna cancara Larabci ɗan gangariya. Ba wani Turanci ba. Turanci mun ture shi gefe. Ya zama larura a yi, amma lughatun nabi, ya Allah. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara mana gaba ɗaya. Muna da sauran lokaci? To, iqra. Wa iyyakum.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Na'am.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا. الآية. Allah ya ce wa yafi kyawun addini dinan, wane ne yafi miƙewa akan hanya gun Ubangiji fiye da wanda ya miƙa wuyan shi ga Allah jalla jalaluhu, alhali wa huwa muhsin, yana mai kyautata. Ma'ana wanda ya riƙe addini sau da ƙafa yana ihsani. Ihsani kuma shine an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu menene? Shine ihsani. Ihsani kayi abu dan Allah, har ma in ka ga za a ganka saboda gudun zuciya ka ɓoye. Babu laifi ka bayyana sadaka, in tubdu sadaqat fa ni'mahi wa in tukhfuha. Amma to shine in za ka yi abu kuma ka kyautata shi. Ko sana'a kake yi, ka tsaya ka yi sana'a mai kyau. Sana'ar takalmi ka inganta ta. Kana haɗa magani, kar haɗa baki da kai a rage ma maganin ƙarfi, a biya kuɗi ƙasar haka misali. Ana irin wannan, komai ka kyautata shi saboda Allah na son masu kyautatawa. Kada ganin sallah ta taho ka yi aringizon ɗinki, ka dinga sa dogon lamba da muke kira zargagungu, zar ka ƙare da wuri don ka ci kuɗi da yawa. Ko ka sa mutane abu fale-fale da an sa ainihin wato ayon sai wurin ya ɗage gwargwadon wato abin da za ka ci. Ba ka yi ihsani ba anan. Kuma su sai da abinci, ku sai da mutane abinci ɗanya-ɗanya. A taƙaice dai ihsani abu ne mai kyau da ake buƙata. Asalin ihsani, ka yi abu ka ɗauka Allah na ganinka. Na'am, kamar kai kana ganin shi kai, amma ganin ka ai ba ɗauka ba ne, shi yana ganin ka ai. To idan mutum ya haɗa wannan, to zai shigo cikin wannan garaɓasar alkhairi. Wa man ahsanu dinan, ai la ahsana dinan kenan. Hada dinan hada tamyiz. Waye mafi kyawun addini sama da wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah alhani yana mai ihsani. Wattaba millata Ibrahim hanifa, ya bi kuma hanyar gwadaben annabin Allah Ibrahim hanifan, miƙaƙƙiyar hanya wadda babu kaucewa. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah kuma ya riƙi annabi Ibrahim a matsayin khalili, wato badaɗi kenan. Suka ce maqamul khulla arqa wa arfa min maqamil mahabba. Matsayin khalil, ofishin khalil sama yake da ofishin wato habib. Da haka naji wata fatawa ta Ibn Uthaymeen yake cewa annabi na cewa inna Allaha qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Ban sani ko hadisi ya ambata ba, amma akwai wannan magana tana yawa. To kuma ai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ai khalilullahi ne ai, tunda sama yake da annabi Ibrahim ta fuskar muqami. A fahimtum? To sai mu je ga aya ta ƙarshe a zubi na yau. Bismillah.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Aya 126 kenan. Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ai ma fi samawati wa ma fil ardi walillah. Wannan 'yan balaga suna kiransu me? Taqdimu ma haqquhu At-ta'khir يفيد الحصر والقصر. ولله الجار والمجرور، الواو للاستئناف. Ma'ana ya tabbata ga Allah shi kadai. Menene ma? Kaga a iya cewa ma fi samawati wa ma fil ardi walillahi, amma da yake abin da ake so ka sani, ma'ana na Allah ne kadai kawai, exclusively, shi za aka fara gabatar da ainihin menene? Aljar wal majrur. Shi suke kira gabatar da abin da ya kamata a jinkirtar da shi. Inna taqdima ma haqquhu at-ta'khir yufid al-hasr wal qasr. Ma'ana kadai abin da ke sama da ƙasa na Allah ne, khalqan halittansa ne, mulkan mulkinsa ne, ta'abidan ya bautatar da su, wa tadbiran wajen sarrafawa. Wa'i sai ce nashi ne? Mu ne muke wata rigima sararin samaniyar Najeriya, jirgi ya keta iyakanmu, iyakan duk wata rikicinku a duniya. Abin zai kare ko kaga wannan ƙasa a yi faɗa da wannan, a yi rigima, a dinga zudda jini akan iyakoki. Yaƙin duniya na farko kawai da aka yi daga 1914 zuwa 1918, mutum miliyan 40 suka mutu haka kawai. Yaƙin duniya na biyu, Second World War, daga 1935, haka ne, a 39 zuwa 1945, ba shekara 6 ba, mutum miliyan 75 suka mutu. Mai zafi akan rigimar duniya. Rigimar Rasha da Ukraine yanzu gashi nan jini ke ta zuba har yanzu nan misali. Duk za a mutu, Allah zai gaje kayan shi. Walillahi mirasu matar, Allah shi ke da gadon sama da ƙasa. Ina fata an gane. Amma wannan ai bai kore ka ce nan gari na ba ne, nan ƙasa ta bace. Wannan ai ba ƙarya ba ne. I an yi ne dan mu san juna, ba dan mu yi rigima ba. An fahimta? Saboda haka na'am, za ka kare iyakanka, haƙƙinka ne. Allah ne ya ba ku ajiya, ya ba ku shugabanci, ya ba ku amana. Ƙarshe kuma duk zai tafiyar da ku ya gaje kayan shi. Magana ta ƙare. Inda kake da territory ba mai taɓa maka, kabarin an shiga aljanna tukun. Muna roƙo kuma Allah ka ba mu, kai mana baiwar haka. Allah ta'ala yake cewa ya tabbata ga Allah abin da ke sama da ƙasa, mulkinsa ne, halittansa ne, bayinsa ne. Wa kana Allahu, haka ne, bi kulli shay'in muhita. Allah ya tabbata a kewaye yake da dukkanin abin da bayi ke aikatawa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Nas'aluka Allahumma imanan sadiqa wa lisanan dhakira ya arhamar rahimin. Allah ka samu dace, ya haɗa mu kan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.